To fa, a halin yanzu wani babban rikici ya balle a garin Vatican wajen zaɓen mutumin da zai maye gurbin fadan Kiristoci na duk duniya. Kan taƙaice muku da a tsakanin 'yan majalisar zaɓen ne fa suke ta faman tattauna juna asiri. Idan ba ku manta ba, fadan Kiristoci na duniya wato Pope Francis fa ya rasu a kwanakin da suka gabata. Ya rasu yana shekara 88. To a tsarin tafiya akwai manya-manyan fadan Kiristoci da ake kira da cardinals, wato 'yan majalisu. To duk sanda Pope ko fada ya rasu fa, daga cikin waɗannan cardinals ɗin ake zaɓuwa, kuma su suke zauna su zaɓi wanda zai zama mulki. To rikici na farko fa, a cikin waɗannan cardinals ɗin fa kowa yana so a zaɓi kabilarsa. Al misali, 'yan Afirka suna so a zaɓan musu baƙi, 'yan Philippines da sauran, kowa dai na so a zaɓan masa ɗan yankinsa. To ana cikin rikicin wanda za a zaɓa, kwatsam sai wani cardinal, wani mai muhimmanci wanda aka taɓa kama ko aka yi tuhumar shi da laifin damfara da satar kuɗin mutane, ya fito ya ce fa shi ma ya kamata a saka shi a cikin 'yan majalisun da za su yi zaɓe. Matsala ta farko shine tun Pope Francis yana raye a shekarar 2020 fa, Pope Francis ya ce masa dole dole sai ya sauka daga kan matsayin shi na cardinal domin an kama shi zargin damfaran nan. Masan da aka kama shi da laifin fa, kotu ta yanke masa hukuncin shekara 5.5. Abin da yasa bai je kotu ba, ya ɗauka ƙara ne, kuma har yanzu ana sauraron ƙarar. To ku tsaya ku ji inda abin zai baku mamaki. Shi wannan cardinal ɗin da Pope Francis ya tilasta masa ya sauka fa, ya ce ai bacin ya tilasta masa sauka a shekarar 2022 fa, Pope Francis ya gayyace shi taron cardinal, wanda shi a tunanin shi hakan na nufin an mai da shi kan mukamin shi ne. To matsalar shine fa sun ce su basu san da shi ba, an sauke shi, shi kuma ya ce a'a, yana kan mukamin shi, kuma he demand to choose a pope. Suka hana shiga ne fa shi ya fara tonan asiri. Ya ce ai a cikin cardinals ɗin akwai wanda aka taɓa kamawa da kusan dai ka ce da laifin fyaɗe, tun da shi zan iya fassara shi da kusa da Hausa. Waɗannan mutane guda biyun da su za a yi zaɓen shine ce in dai har ba za a bashi ba, su ma kada a basu su yi wannan zaɓe. To ga yadda zaɓen zai kasance. Na farko dai waɗannan faran za su shiga babban ɗaki su kulle, wanda wannan ɗaki ba a yarda gama gari ya shiga ba, suna shiga za su kulle shi. Bacin sun kulle, sai a kaɗa ƙuri'a a fitar da 'yan takara, sai a yi zaɓe. Idan aka zaɓi wanda aka zaɓa, sai a sa shi ya rantse yadda da ɗauki responsibility. Ana karɓi wannan mukami zai fita ta ɗakin da ake lakabi da ɗakin kuka, wanda duk wanda fara aka bashi sai ya bi ta nan yayi ƙwalla, sai ya wuce wa mutane sanarwa. Sai ya ɗauki zobe ya saka, sai kuma ya fita wajen jama'a, sai ya gaisa da jama'a, shi kenan. Wannan sanda aka zaɓi Pope Francis ne, shi ma haka za a zaɓe shi. To Allah ya sa mu dace. Shin a ganin ku wa kuke ganin za a zaɓa a wannan Pope Francis ɗin? Ni gaskiya Pope Francis kuma ni magana ta gaskiya ni ban ba wani bin case ɗin magana Pope Francis ɗin nake ba, so zai zama mawuyaci a wajena na ce ga wanda za a zaɓa ko wanda za a zaɓa. To abin yana ban mamaki. Baƙaƙen Afirka suna so a zaɓi ɗan Afirka. 'Yan Philippines, 'yan can India, 'yan ina ne, tunda kun san ai Pope ɗin, Cardinals ɗin da garuruwa da yawa ana zuwa a zauna a tare a Vatican ɗin. To yanzu kowa yana tunanin waye zai zaɓa, za a zaɓa zai zama. To ba a gama kashe waccan wutar tawa za a zaɓa ba, shi kuma kwatsam bawan Allah nan shi ma ya fito yanzu, wanda shi har yanzu ana case ɗin shi a kotu. Kotu ta ma yanke, an kama shi da laifin, an yanke masa kuɗin shekara 5.5 a gidan yari. To abin da sa bai tabba, kun san aka kama ka kotu za ka ɗauka ƙara babbar kotu in baka yarda da hukuncin da aka yanke ba. To shine fa ɗauka ƙara. Yana jiran hukuncin shi, amma yanzu ya fita ce fa shi ma fa dole dole ya sai sa a cikin wannan zaɓe da za a yi. Kuma fi sabilillahi wasu na ganin cewa fa bai ma dace ya fito ce zai magana ba. Amma duba da cewa fa akwai waɗanda aka maka, akwai wanda su ma aka taɓa kama su, an ma kama su da laifin fyaɗe kamar da na faɗa, kuma su ma yanzu an basu za su shiga case. Mutum zana cewa ya kamata shi ma a basu shiga wannan zaɓen. To a ƙara a shin me ra'ayin kuna ganin cewa ya dace shi ma a bar shi zaɓen, ko kuma a cire su baki ɗaya guda biyun su ma kada su yi zaɓen? Sannan shi kuna ganin cewa za a zaɓa? Mu haɗe a kan section. Allah samu dace.